London take kira. London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin, Rasha ta ce sojojin Ukraine sama da 1000 sun miƙa wuya a Mariupol, birnin da Rashar ke ta yi wa barin wuta. Shugaba Ramaphosa ya kai ziyara wasu yankunan Afirka ta Kudu da ambaliyar ruwa ta yi wa ɓarna tare da halaka mutum sama da 250. A Najeriya, hukumomi sun yi ƙarin haske kan harin da 'yan bindiga suka kai tare da sace wasu ɗalibai mata na wata kwaleji a jihar Zamfara.
Kamar yadda kowace makaranta ɗalibi na da dama ya zauna duk inda ya ga dama. Makaranta ce baka da control over kowa game da wurin zaman shi. Kaga yanzu guda biyar aka ɗauka, amma guda huɗu ke can, ita guda ta dawo.
Har wa yau a Najeriya, matsalar ta tsaron ta sa ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar kira ga shugaba Muhammadu Buhari ya yi murabus.
Mutane suna ganin kamar wannan wani abu ne mai nauyi, mai wahala ka ce ma shugaba ya sauka. To saboda me ba hawa kai ba ta hanyar demokradiyya? Idan ba za ka yi aikin nan ba, sai ka sauka. Mun yi abin da aka constitution din ya ba mu dama mu yi, mu ce mu shugaba don Allah don Annabi sauka.
Za kuma mu ji abin da masana ke cewa game da ƙudurin gwamnatin Ghana na gina da ɗakunan karatu domin haɓaka fasahar sadarwa a makarantun sakandare da ke ƙasar. Amma sai bayan Imam Sali ya karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Rasha ta ce sama da sojojin ruwan Ukraine 1,000 ne suka miƙa wuya a tashar ruwan Mariupol da aka yi wa ƙawanya. Wakilan kamfanin dillancin labarai na Reuters sun ga yadda wuta ke tashi daga inda sojojin suka riƙa kafa wuraren kariya. Ga mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Rashar Igor Konashenkov.
Officially, elections will take place in October 2023, but this government can hold election anytime that they want.
Da fatan za ku yi mana afuwa saboda kuskuren sanya sauti da aka yi. Sai dai mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Rashar ya ce a birnin Mariupol, sakamakon nasarar hare-haren da dakarun Rasha ke kaiwa, sojojin ruwan Ukraine 1,026 ne wato da ke aiki a Brigadier 36 suka yi saranda. Magajin garin birnin ya ce ana fargabar akalla fararen hula 21,000 sun mutu. Hotunan tauraron dan Adam na nuna ƙarin sojojin Rasha da ke sake dannawa gabashin Ukraine ɗin a shirye-shiryen ƙara ƙaddamar da wani sabon yaƙin. Hukumomi a Pakistan sun ce sun kama wasu mutane takwas bisa zarginsu da gudanar da wani gangami a shafukan intanet domin ɓata wa sojojin ƙasar suna bayan hamɓarar da Imran Khan daga mukamin Firaminista a ƙuri'ar yanke ƙauna da salon kamun ludayinsa. Hukumar bincike ta tarayya ta ce za ta ƙara kai wasu sumaman domin gano wasu mutanen. Mutane da dama a ƙasar na kiran a gaggauta gudanar da zaɓe. Wakilin BBC ya ce a ƙa'ida sai watan Oktoban 2023 ne za a gudanar da zaɓe. To amma wannan gwamnatin na iya gudanar da shi a duk lokacin da take so, sai dai hukumar zaɓen ƙasar ta ce ba za ta iya yin zaɓe nan da watanni 4 ba. An yi ta sukar sojojin Pakistan bayan kada ƙuri'ar ƙin amincewa da wato Mr. Khan a majalisar dokokin ƙasar a makon jiya. Wani jami'in Ukraine ya ce mai yiwuwa Rasha na shirin yin faretin nasara a Mariupol ranar 9 ga watan Mayu a lokacin da take murnar nasarar da ta samu a yaƙin duniya na biyu. Petro Andriushchenko ya ce an umarci magajin garin wato Konstantin Ivanchenko, wanda Rasha ta ɗora wa alhakin kula da yankunan birnin, da ya kimtsa tsakiyar birnin sannan kuma a share baraguzan gine-gine da gawarwaki cikin makonni 4. Mr. Andriushchenko ya kara da cewa abin farin cikin shine babu motoci da kuma mutanen da za su gudanar da irin waɗannan abubuwa a cikin birnin.
In the city of Mariupol, as a result of successful offensive operations of the Russian armed forces.
Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Rashar kenan ke cewa a birnin Mariupol, sakamakon hare-haren da dakarun Rasha ke kaiwa, sojojin ruwan Ukraine 1,026 sun miƙa wuya waɗanda ke aiki a Brigadier ta 36.
Karuwar farashin kayayyakin masarufi a Ghana ya yi irin karuwar da bai taɓa yi ba cikin kusan shekaru 10, inda farashin kayan abinci ya karu da kusan kashi 5. Gwamnati dai ta ce hauhawar farashin kayayyaki ya tashi daga sama da kashi 15 cikin 100 a watan Fabrairu zuwa kashi 19.4, abin da ya zarce hasashen da babban bankin ƙasar ya yi na tsakanin kashi 6 zuwa 10. Bankin ya ƙara kuɗin ruwa a watan da ya gabata a ƙoƙarinsa na daƙile hauhawar farashin kayayyaki, abinda masu sharhi ke cewa na barazanar jefa ɗaya daga cikin manyan ƙasashen na yammacin Afirka cikin mawuyacin hali. Mahukunta sun sanar da wani shiri na tsuke bakin aljihu da kuma ƙara darajar kuɗin ƙasar. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na ziyara a wasu sassan lardin KwaZulu-Natal da ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar akalla mutane 50 da kuma wato raba ɗaruruwa da matsugunansu baya ga gagarumar barna da aka tafka. Shugaban ya katse ziyarar da yake yi a Mozambique domin halartar taron ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka a babban birnin Maputo. An dakatar da jigilar kayayyaki a Durban, tashar jirgin ruwa mafi yawan jama'a Afirka ta Kudu, saboda ba iya kaiwa gare ta.
We've seen rivers bursting their banks, infrastructure has been destroyed.
Wakilar BBC ta ce mun ga yadda koguna ke tumbatsa, gine-gine sun lalace, kana ana samun rahotannin katsewar wutar lantarki a yankin. Ambaliyar ta kuma yi awon gaba da ɗaruruwan manyan motocin ɗaukar kayan abinci. Ta labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Imam Sale. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga Najeriya. Hukumomi a jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar sun tabbatar da mutuwar mutane 28 a cikin wani hadarin jirgin ruwa da ya faru a yankin karamar hukumar Shagari. Lamarin dai ya faru da yammacin jiya Talata, yayin da matafiyan ke ƙoƙarin tsallaka kogi daura da garin Gidan Magana. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza daga Abuja.
A daidai lokacin haɗa wannan rahoton dai, ana shirye-shiryen yin jana'izar mamatan su 28 bayan da aka tsamo gawawwakinsu daga kogin. Shugaban karamar hukumar ta Shagari, Aliyu Dantanin Shagari, ya shaida min cewa dukkan waɗanda suka rasun matasa ne 'yan shekaru 10.
Lokacin da muka zo mun je bakin ruwa, mun ga ainihin wannan jirgin, jirgi ne wanda yake mai amfani da ƙaramin injin ɗin nan, irin locally made na katako. Ko da muka zo lokacin, ainihin duka gawakin da an ɗauko su zuwa gidan shi mai gari. To lokacin da muka bar can muka zo, mun tarar da waɗannan gawakin ainihin yare ne 'yan mata haka, 'yan shekara 15 haka zuwa 12, su ne mace 23. Sannan akwai ƙananan yara maza su masu biyar, suka kama su 28.
Daga ina suka fito zuwa ina?
Dama sunan garin nasu nan Gidan Magani ne da Gwanai, kamar gari biyu na, amma dai sun haɗe suna kusa da juna. To ainihin yaran za su tsallaka ne su je su samo itace na ƙuna. Dama yaran kamar ya zama kamar sana'a, sukan je su kawo itace. Ya aka tsallako da su, sai jirgi shi ma ya tsallako da itacen. Akwai waɗanda ke zuwa suna sayan itacen da gare su.
To ko an san musabbabin kifewar wannan jirgin?
To gaskiya ban abin da dai kawai abu ne wanda dai Allah ya kaddaro. Sannan shi ma wanda ke operating din, shi ma operator din na jirgin ba mu same shi ba, shi ma kamar ya dai ba wurin, ba a ma san inda yake ba. Saboda haka ba mu samu wani ƙarin bayani ba.
To yanzu wani hali ake ciki dangane da su waɗanda da suka rasu, suna ina yanzu?
Yanzu suna nan dai ana kakkamta, ana gyaran gawawwaki din, ana sa musu, ana musu wanka, ana sa musu likafani. Bayan mun zo da su ma'aikatan lahiya sun tabbatar da babu rayuwarsu, su ma 'yan sanda sun ɗauki nasu report. To muna nan yanzu ana sa ainihin likafani ga gawakin da an kai ma wanka.
Sai dai kawo yanzu ba a iya tantance ko mutane nawa ne ke cikin jirgin ba lokacin da ya kife. Don haka masu ninkaya ke can suna lalabe don tsamo ƙarin gawawwaki ko kuma samun waɗanda suka tsira daga haɗarin. Haɗarin jirgin ruwa dai ba bakon abu ba ne a wannan yankin, kuma galibi akan ta'allaka faruwarsa ga ɗaukar mutane fiye da kima da rashin amfani da rigunan kariya daga nutsewa da kuma rashin kyawun yanayi da sauransu. Ko a watan Yunin bara ma mutane akalla 13 ne suka rasa rayukansu a yankin na Shagari sakamakon kifewar da jirgin da suke tafiya a ciki yayi lokacin da suke kan hanyarsu ta dawowa daga wani bikin aure. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya. Hukumomi a jihar Benue sun tabbatar da mutuwar mutum 27, ciki har da wani basaraken gargajiya,